In dai kaskanci ne, wannan ƙasa musamman ta Najeriya, wallahi yanzu ne ma ta fara shiga kaskanci. Don saboda haka, ko ba haka bane ba, ku sani kamar yande wato mai bayani na farko ya muku bayani, insha Allah ba wai waɗannan ne kawai muke da burin ko baka mu zo mu zaunar da su a wannan wuri ba. Da kai Buharin kanka, da kuma waye ne shi wanda yake da suna El-Rufa'i, da ma sauran senatocinku, da menene vice president ɗin kansa, da 'yan majalisunku, da kowa naku, kai har kansulolinku, insha Allah sai kun zo a kaskance kun zauna kamar yadda waɗannan Allah ya kaskantar da su. Saboda haka wallahi ku shirya, in dai faɗa da Allah ne, wallahi ba ku isa ba. Kuma mu muna da tabbacin cewar wallahi ba ku isa ku yi faɗa da Allahu subhanahu wata'ala ba. Ina fatan kuna fahimta. Saboda haka dai kamar yadda na yi muku bayani, wannan shine abun da kenan zan takaita. Insha Allahu ku shirya faɗa da Allahu subhanahu wata'ala.
Salatu wassalamu ala rasulillah. To gwamnati, ka sani, ni ne daga ɗaya wayanda suka fito da Kuje. Gani nan, Allah ya fito da ni. Da an ce za a yi canji da ni da wayannan bolayen. Allah ya fito da ni. Ga nan yanzu wannan bindiga zan ƙara riƙe ta. Ƙasan nan sai mu ruguza ta gaba ɗaya.
Insha Allah.
Sauran mutanen gaba ɗaya. In za ku zo ku bi addini, ku zo ku bi. Amma muna nan muna kan bakanmu. Addinin nan sai ya yaɗu ko ina.
Insha Allah.
Ka sani, sai mun kama ka da hannu, mun kawo ka jeji nan mun yanka ka da El-Rufa'i. Kaduna nan gaba ɗaya babu shi. Ku sani gani nan cikin daji na yanzu, kuma ku dube ni da kyau. Ba wai ba ku san ni ba, kun san ni, kun tura duniya gaba ɗaya. Duk inda aka gani a nemo ni a kama ni. To ni ma duk inda na gan ku, ni ma a nemo min ku, ni ma ina so in kama ku yanzu nan gaba ɗayan ku. Zan kashe su gaba ɗaya.
Aka iya ma ɗorawa.
Sunana Muktar Shu'aibu. Ina cikin wanda aka kama a jirgin ƙasa ran 28, jirgin ƙasan gwamnatin Najeriya. To, mu ba mu san laifinmu da muka yi ma gwamnatin Najeriya ba. Allah ya halicce mu a Najeriya, mun tsinci kanmu a Najeriya. Wani laifi muka yi ma Najeriya? Yau kwanan mu 120 a ce an kasa ceto mu daga wurin wa'annan bayin Allah. Mutum 10 suka sa a madadinmu gabaki ɗaya mu 60 da wani abu. A ce an gagara ba su abin da suke so. To har aka kai ga Allah subhanahu wataala ya ba su mutanensu. Mu wani laifi muka yi a zamanmu na Najeriya? Wani laifi muka yi? ‘Yan uwanmu sun zo za su fita, ‘yan uwansu sun yi iyakacin ƙoƙarinsu za su fidda su, an tare hanya. Me muka yi ma gwamnati? Me ye laifinmu? Muna roƙo a biya ma wa'innan bayin Allah buƙatunsu. In ya gagari Najeriya, ƙasashen ƙetare su shigo, su tallafa, su taimaka a fidda mu daga wannan wuri. Muna roƙon Allah ya sa sun ji, su ma kuma ƙasashen ƙetare su zo su taimaka ma Najeriya. Ga abin da muka fara fuskanta, kuma farawa aka yi kenan. Ba mu san abin da gobe za ta yi ba. To muna roƙo a taimaka mana. Mun gode.
Ka je ka nemi Buhari, ka je ka nemi inda take. Tun safiyan Allah ta je ta tsaya tana neman ta wuce sa da ka. Ji wahalar da take ciki, tsohuwar matan nan, shekaru wata nawa. Me muka yi? Me muka yi? Me muka yi? Me muka yi? Iyalinku ne, ya za ku yi musu?
Sunana Muktar Bala Muhammad. Sunana Muktar Bala Muhammad, mai aikin ceto. So, hakikanin gaskiya, wannan abu ne wanda yake yana da matuƙar muni a ce muna matsayin mu na 'yan Najeriya, tsayin kwana 120 a ce ana kallon mu a wannan yanayi. Wannan bayin Allah sun riƙe mu da hannu biyu tun lokacin da aka kawo mu, tun sun ajiye mu a kusa kusa inda ake suna roƙon gwamnati don ta zo ta cika musu bukatun su a ishe mu. Har ya kai ga an shiga wani yanayi. So saboda haka muna kira ga ƙasashen duniya da su waiwayi wannan al'amari na rashin halin ko in kula da ita ƙasar Najeriya take nuna a kanmu, da ta tilasta musu su saurare su domin a kai ga an fidda mu a cikin wannan wurin. Masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Karshen mu da Buhari wallahi. Wallahi. Safiyan Allah. Oh God.
Sunana Sani Abdullahi, direban jirgi na ma'aikatan Najeriya. Magana ta gaskiya, ma'aikatan jiragen ƙasan Najeriya da gwamnatin Najeriya, kin gaza, kin kasa.
Wayannan bayin Allah da suka kama mu, ba su walakanta mu ba, su cutar da mu ba. Akasari ma suka ce saboda su tausaya mana, suka ba su bukatunsu wanda bai taka kara ya karya ba, amma gwamnatin Najeriya ta kasa biya musu bukatunsu. Bayin Allah nan ba sa tolesta mu, ba sa mana wani abu na wulakanci, amma abu ya kai matuƙa sun kasa. Wa'insu bayin Allah ana ƙoƙarin za a fita da su ma zuwa, amma kuma ina, abu ya gagara, sun zo sun toshe, sun hana. Me suke nufi? A ce wai bayin Allah nan su fi tausaya mana ma kan shugabanninmu. Allah ya wadaran naka ya lalace.